Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 9. Da shiga ɗakin baccin Alhaji, wanda sai ka wuce falonsa da yake ganawa da bakinsa na musamman. Kan gare jefa briefcase ɗin, Hajiya Kaltuma ta zauna a kujera ɗaya da ke ɗakin baccin. Ya tuɓe kayan jikinsa sannan ya shige wanka. Ta miƙe ta kwashe kayan, ta adana sa inda ake tara kayan dattinsa. Sannan ta sa hannu ta ɗauko briefcase ɗin. Wani irin faɗuwar gaba ta ji ta ziyarce ta. Take zuciyarta ta raɗa mata son buɗe ta don ganin abin da yake ciki. Ganin Alhaji tun dawo sai ke ɗamɗam da ita. Har ta fara ƙoƙarin buɗewar, sai kuma ta tsaya ta zira mata ido. Kamar ta manta yadda take, haka ta sakawa da kwancewa. Har ta kai wani lokaci sannan ta buɗe. Ganin zan kaɗaɗɗiyar sarƙa kwance a cikin akwatin ya sa fuskar ta washewa. Farin ciki ya mamaye ƙirjinta. Tabbas wannan ɗin tata ce, don ba zai siya ma Rumana irin ta ba. Ballantana Jidda da bata mu'amala da suturar Malam Bahaushe. Ta miƙa hannu za ta ɗauko ta, wata razananniyar tsawa ta ratsa kunnuwanta. Ta waiwaya a firgice, Alhajin ne tsaye daga shi sai tawul ɗaure a ƙugunsa. Fuskarsa a ɗaure yana maka mata mugun kallo. Yaushe kika fara min bincike, Kaltume? Ta sunkuyar da kanta, ƙirjinta na harbawa. Wannan ya zama na ƙarshe, Kaltume. Kar ki sake min bincike ko ki taɓa abin da ban baki ba. Ya isa kujerar da ta tashi ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ki fita ki kira min Rumana, yau a nan za ta kwana. Wani rasannin kallo ta ɗago ta yi masa, ya danno mata idansa. Yes, ita ma matata ce. Ina da ikon kiranta ranar da na so. Tana son ce mishi ai yau kwananta ne, kuma kwanakin girkin Rumana da bata zuwa ɗakinsa, wannan su suka hana kansu. Amma ba yau kai tsaye ya ƙwace mata kwana ba. Nama ta yi mamakin yau Rumana ta gan shi lafiya lau ba tare ta nemi shiɗewa ba. Sai dai rashin iya musu da shi ya saka ta juya domin barin ɗakin. Tana ƙara tambayar kanta me ke hana ta kasa musawa mai gidan. Duk yanda ya dama haka za ta sha. Ba ta yi aune ba ta kai ƙofar Rumana, kai tsaye ta shiga. Rashin jin motsin Rumana sai ta ƙarasa bedroom ɗinta. Bugu ɗaya ta ce ta shigo. Ta shiga ta same ta a kujerar miro. Tana mulka ma jikinta mai. Ta zira ma yarinyar ido, tana fargabar lokacin da za ta amsa sunan mace. Idan ya zo ya makomarta za ta kasance wurin Alhaji. Shi ɗin ma abucin son farin mace ne, wacce ta haɗa ga jiki mai kyau ga kyan fuska, uwa uba ga ƙuruciya. Ta diye wani yawo sai ta dubi Rumana da ke mata magana. Alhaji ke son ganin ki Rumana, ya ce ki je ɗakinsa a can za ki kwana. Ta zaɓi gaya mata ko da za ta iya zuwa. Dan da ta je ɗin sai ta ji ta gwammaci hukuncin da zai yanke mata idan Ruman ta iya zuwa. Ga mamakin da cikin ko kula ta miƙe tana faɗin, "Okay, bari na saka kaya." Ta nufi inda ake turara mata kaya, ta ɗauki wata farar jallabiya mai hula ta sanya, sai ta dawo gaban miro. Duk da kamshin da take zabgawa na turaren kayan, sai da ta feshe jikinta da turare, ta zura silifas. Ta ɗauki ƙaramin littafin da na rubutun addu'o'i, sai ta ce na gama. Hajiya ta dube ta cikin sanyin jiki, tana jin wani abu na ratsa ta. Tausayin yarinyar ne na ɗora mata nauyin aure da ƙarancin shekaru ko kishi ne ke neman matsuguni a ranta. Ta cire kafa ta kama hanyar barin ɗakin, zuciyarta tana ƙara maimaita mata abin da ya sa wa mijinta irin wannan aure na ƙaramar yarinya da aka haifa a hannunsa, ya kuma ga abokinsa. A falon ƙasa ta zauna, ta ce ma Rumanin ta wuce yana bedroom. Ta wurin kanta ta gwada mata. Ita ma kujerar ta samu ta daki. Hajiya ta gaji da rarrashinta, ta miƙe ta kama hanyar ɗakinsa. Ƙirjinta na harbawa. Tana tura ƙofar yana zaune riƙe da waya. Jikinsa farar jallabiya ce mai dogon hannu. Ya tada kai ya dube ta. Kallon da yake mata ya saka ta fara inda inda. Ruman ta ki zuwa. Nanan ta ya haƙura kamar yadda suka saba. Sai ta ga ya miƙe. Ta fara ficewa ya bi bayanta. Rumanin ta mayar da hankalinta kan TV saboda program ɗin da ake gabatarwa ya matuƙar firge ta. Jin motsinsa bai sa ta kalle su ba, har sai da Alhajin ya kira sunanta. Ta dube shi sai ta dubi Hajiya Kaltumi. Tashi mu je, ya faɗi daga inda yake tsaye. Ta miƙe tare da furta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kamar yadda malamin da ke faɗakarwa a TV yake bayani akan falalar addu'ar, duk da ta daɗe da sani. Ya tasa ta suka tafi, suka ba Hajiya Kaltuma ta raka su da ido. Ita ta fara shiga ɗakin ya bi bayanta, ta zauna bisa kujera, lallabiyar jikinsa ya kwaɓe, ya tsaya daga shi sai guntun wando. Jikin Rumana ya fara rawa, ta sunkuyar da kanta. Ya tsaya yana ƙare mata kallo kafin ya tako zuwa inda take. Ya kama hannunta bata Musa ba, har ya miƙar da ita. Suka isa tsakiyar lallausan kafet ɗin da ke malala a wurin. Ya kwantar da ita a jikinsa, ta tashi ta shoge. Ya bar ta zaune gabansa. Cikin rage murya yake karanta mata kalaman rarrashi, tare da tambayar ta me take buƙata ya yi mata. Da kyar ta buɗe baki cikin rawar jiki ta ce, "Ka kai ni Abuja." Ya wani murmushi, "Abuja Rumana, auren mota ɗaya kacal. To ke da ni a matsayin mijinki zan kai ki ko ina ne a duniya, ba ma Abuja ba. Ki bar cin tsoro na."
Ta ɗaga kai, amma jikinta bai bar rawa ba. Ya yi farin ciki da amsawarta, hakan ya saka ya fara wasa da ita. Sai ya ga ta fara ruɗewa. Ya miƙe ya ɗauko sarƙar nan, ya dawo ya nuna mata. Sai ya ci gaba da faɗa mata kalamai masu daɗi da mallaka mata sarƙar ta yi ado da ita. Kallon sarƙar kawai ta yi, ko hannu ta kasa miƙawa ta karɓa. Hajiya Kaltuma na nan zaune cikin saƙe-saƙe mai yawa, Jidda ta sauko, saboda jin daɗin da shiru bai kira ta ba. Duk da ba ta son ganin Rumana, tana so ta faɗa mishi abin da take so ya yi mata da ta manta ba ta faɗa masa ba. Ba tare da tanka ma Hajiya Kaltuma ba, ta nemi wuri ta zauna, tana mamaki rashin cin abincin babanta a wannan lokacin. Sai ta duba hanyar dining area, sai ta duba agogon hannunta. Hajiya Kaltuma da ta ga an kammala shirya abinci babu ɗuriyar mai gida, sai ta ɗaga wayarta ta kira shi. Bai amsa ba har ta katse, ta sake kiran, a wannan karan ya ɗaga. Sai dai muryarsa a hasale tambayi, "Wai menene Kaltume?" Ta haɗiye yawu, sai ta daure abin da yake taso mata da ce, "An shirya tebur. Ki ci naki Kaltume, na miki kawo mana ɗaki na." Ya katse kira, ta haɗe wani ƙullutu da ya kawo mawuyanta ziyara. Sai ta miƙe. Tsayawa ta yi a gaban abincin tana kallo, tare da tunanin wanda za ta kai masu. Gudun gwasalewa da sata wahala ta zuwa da dawowa. Ƙarshe ta zaɓi wanda take ganin zai ce, ta shirya komai ta ɗauka. Jin alamar za a shigo ya sa Rumana ƙwace jikinta, ta tashi ta bar shi. Hajiya ta shigo da sallama inda yake kishin gida ta ajiye tire. Ta miƙe ta koma ta kawo sauran. Ta dawo tana ta ƙoƙarin haɗa mishi abincin. Yana kiran sunan Rumana ta sako su ci abincin. Kin zuwanta sai shi ya miƙe ya kamo ta. Ganin Hajiya ya saka ta ta noƙewa, amma sai da ya kai ta gaban abincin. Ta zauna a kunyace. Ya tura mata wanda aka zuba mishi. Hajiya ta dube shi, sai dai ba ta da wani iko ko yadda za ta yi. Ta sake zuba wani, sannan ta miƙe ta fita ta ja ƙofar. Rumana ta dubi ƙofar, sannan ta ce ita kifi take so a gasa mata, ba za ta ci abincin ba. Bai kasa biyu ba, ya kira Hajiya Kaltuma a waya, ya faɗa mata a gasa ma Rumana kifi. Hajiya da ta koma gaban abincin amma ta kasa zubawa ta ci, ta ɗaga wayarta ta kira kicin, ta ba da umarnin gashin kifi. Jidda take zaune tana jin ƙyashin tambayar Hajiya Kaltuma abin da ya hana daɗi ɗin ta fitowa, ta miƙe tana sakin tsaki. Jikin ƙofarsa ta tsaya ta miƙa kunnenta. Maganarsa ta ji ta gane ba shi kaɗai ba ne, ta leƙa ta kafan mukulli, sai ta hange su shi da Rumana. Ranta ya baƙi amma ta kasa janyewa. Sarƙa ta ga ya ɗaga yana ƙoƙarin sanya wa yarinyar, ita kuma tana ja da baya. Yana lallashinta da faɗin ba abin da yake so sai ya ga sarƙa a wuyanta. Ta ce to ba yau ba, za ta sa. Jidda ta janye tana sakin tsaki tare da shan alwashi cikin ranta sai ta ɗauke sarƙar. Rumana ta bar sanya ta. Kusan da gudu ta shiga falon ta kama taka kafar bene tana kuka. Hajiya Kaltuma ta bi ta da kallo, ba ta buƙatar tambayar dalilin kukanta. Sanin bakin cikin da yarinyar take ciki tun bayan auren ubanta da Rumana ƙaramar yarinya. Miƙewa ta sai ta isa kicin ɗin, tana tsaye har aka gama ta, ta karɓa ta wuce. Kawar da kai ta da rarrashin da yake ma yarinyar, ta ajiye ta kwashe wanda ya kammala, sai ta fice. Ƙirjinta na zafi. Ko gani ba ta yi sa'ad da ta isa ɗakin baccinta. Gaban miro ta tsaya, sai ta tara dukkan hannayenta ta rufe fuskarta gaba ɗaya ta fashe da kuka. Sai da ta yi mai isarta, ta ja kafa zuwa gadonta ta kwanta, ta yi lamo, zuciya tana yi mata tariyar baya, yadda ta haɗu da Garba Hamshaki. Ita ɗin ta kasance ma'aikaciya a wani kamfani na sarrafa ƙarafa. Bayan kammala karatunta, Ubangiji ya tarfa magaranta nono, bayan faɗi tashi ta samu aiki. Sakatare ya ce ita, wata rana da ba za ta manta da ita ba, shugaban kamfanin ya kawo ziyara, shine kuma karo na farko da ya yi haka tun kama aikinta a kamfanin. Ma'aikatan sun kasance cikin ayyuka masu yawa saboda ziyarar tashi. Cikin sa ita da take ta faman kaiwa da kawowa. Ta shiga wurin da suke mitin, ta miƙa files. Kuma wata na biyu Alhaji Abba Hamshaki ya zare glass ɗin idansa, ya haɗiye yawu. Sai ya ɗauki ruwa ya sha saboda bushewar maƙogwaransa. Ba tare da kammala mitin ɗin nasu bai katse ganawar. Babban manaja ne magani a ofis ɗinsa, cikin rawar jiki da tunanin inda ya kuskure suka isa ofis ɗin. A take bayyana buƙatarsa, ya ga ma'aikaciyarsa kuma yana buƙatar ta a kusa da shi don ta ɗebe mishi kewa. Manajan ya shiga girgiza kai da cewa an gama. Duk da zuciyarsa na jin waswasi na cika ta. Tun zuwan Kaltumi, ma'aikaciyar da ba ma'aikacin da ta bai wa fuska, duk da samun masu tayawa da ta yi, saboda yanayin shigarta. Ita ɗin ta kasance mai kyakkyawan dare, ga ta mabociyar kwalliya da shigar da ke fitar da shigar surarta. Ya kuma gargaɗi manaja maganar ta tsaya daga shi sai shi. Ya ajiye cek da ya umarci ya bata, ya bice. Jama'ar da suka rako shi suka take masa baya. Sai da ya dawo rakiya ya saka aka kira mishi ita, karo na farko da ta shiga ofis ɗin MD. Cikin fara'a ya tare ta da ta ɗaure masa kai. Sanin ba ma'abocinta ba ne. Ba wata kwana ya karkace hularsa ya koro mata jawabi tare da tura cek ɗin gabanta. Ta share wata zuba da ta tsatsafo mata.
Duk da sanyin esin da ya mamaye wurin. Kin yi shiru, ya ce na tsare ta da ido. Ta ƙara miƙe kanta, sai ta ce, a bani lokaci sa, zan yi tunani. Tirsi yana mamakin ta, tana matsayin sakatariya Allah ya kawo mata hanyar arziki da za ta iya mallaka kuɗaɗen da za su sayi ma'aikatar ma gaba ɗaya. Shi ne za ta yi wasa da damar ta? Look malama, ki san inda yake da kuma wanda ake faɗa miki. Ta ƙara rusunawa. Ai mun afuwa sa, a bani lokacin. Kai kawai ya kaɗa don takaicinta mai matuƙar yawa da ya tarnaƙe shi. Ita ɗin wace irin sakariya ce mai gudun arziki? Ta ƙara rusunawa ta yi masa bankwana. Ta fita bayan ya yi mata ƙoƙarin kashedi inda ta iya bakinta. Bayyana wannan magana hawa ya ji duk abin da ya faru da ita, ita ta ja. Kwanakin da suka biyo baya, Kaltuma ta ƙi amincewa da buƙatar Abba Mushaƙi, wanda har ya aka yi mata barazanar rasa aikinta, duk da matuƙar son aikin da take, da kuma shi ta dogara a matsayin gidansa na masu ƙaramin ƙarfi. Ita ke kula da kanta. Haƙura ta karɓi ƙaddarar rasa aikin, ta koma gida, tana addu'a Allah ya kawo mata miji, dan shekarunta sun fara ja. 30 take da su. Jinkirin samun mijin shi ya saka ta zurfafa iliminta, har aka zo wannan bigira. Sai dai kwanan ta biyu kacal, maneman aurenta daga fannin Abba Mushaƙi suka ziyarci gidansu, suka gana da mahaifinta. Ruwan arzikin da uban ya gani bai ko tsaya jin ta bakinta ba, ya sanya ranar aurenta sati 2 masu zuwa, kamar yadda suka nema. Cikin sati 2n aka yi komai, amarya ta tare a ɗakin mijinta. Ta sami shi da 'ya'yansa biyu, mace da namiji. Namijin ne babba Bilal, sai ƙaramar Jidda. Shekarar mahaifiyarsu 7 da rasuwa. Ta so riƙe su kamar mahaifiyarsu, amma Jidda bata bata dama ba. Ta sha fama da makircin yarinyar da za ta haɗa ta da ubanta. Shi kuma da bai haɗa komai da 'ya'yansa ba, bai taɓa tsayawa ya saurari ɓangaren ta ba. Sai dai a bi ta da kashedi mai tsanani. Ba ta yi ba tsawon shekarun da suka tare, farkon zamanta tana ganin abubuwa da suke cin karo da halayensa na kirki da jama'a ke faɗi. Ba ta shiru sai ta magantu, hakan ya jayi maganinta. Sunanta ya kai gaban gwanki, wanda ya dabaibaita aka rufe mata baki raf, sai yanda ya da ita, sai kuma abin da ya ci. Ruwa da ta ci kifinta, kammalawa ta sai kira Hajja Kaltuma a waya don ta kawar da kayan. Shiru wayar ta ba ta shiga. Rumana ta wuce ta wanko bakinta da hannunta. Ya buɗe drawer ya sanya sarƙar nan. Dan yana ganin komai zai tafi daidai ba sai ta sa ba. Ya kamo ta ya kai bisa gadonsa ya tuɓe kayanta. Har ya soma wasa da ita ba ta yi komai don hana shi ba. A ransa yana ƙara girmama iblisancin gwanki Shabara da lissafa kwanakin da suka rage a yi zaɓe. A gobe zai hannanta jinin da gwanki ya buƙata a yi masa aikinsa. Idan ta alimshe suke ta saki jikinta gaba ɗaya. Sai dai kusa kaiwa gare ta jini ya fara fitowa ta gabanta. Al'amarin da ya ɗaure kansa ya tashi hankalinsa. Wai me ke faruwa ne? Menene ke tattare da wannan yarinyar da ya kasa cimma burinsa a kanta? Kukan da ta fashe da shi ya sa shi buɗe idanuwansa da takaici ya sa shi rufe su. Da fa take da cikinta ya ce menene? Ciki na, ta faɗa tana sauka bisa gadon da da cikin. Gani yadda kukan take daɗa tsanani ya sa shi ɗaga murya ya kira likitansa. Suna zaune tana murƙusa su har sai da ya kira ya faɗi isowarsa ya mai mata da kayanta. Ya kama ta zuwa falonsa da yake ganawa da baƙi. Ya kira ya ce a shigo da likita. Sai da ya gaishe da alhajin cikin girmamawa ya tambayi Rumana abin da yake damunta. Fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, ciki na. A hankali yake mata tambayoyi har ya fito matsalar. Al'adar ta ce ta zo a karan farko. Ya tafi ya zo da magani. Sai da ta sha yi musu sallama suka koma. Cikin dare bata bar shi yayi baccin kirki ba. Ga waya Hajja Kaltuma ba ta shiga, ballantana ya samu ta zo ta tafi da ita. Sai asuba ta fara wani irin bacci mai nauyi. Tun yana sa ran za ta farka har ya gaji ya ƙyale ta. Bayan ya dawo masallaci, ya baccinsa ya tashi, ya fita don yin breakfast. Bai gaji da ba sai Hajiya Kaltume ya tambaye ta tace bata fito ba. Ya bata umarnin zuwa ta kira ta. Ta miƙe ta fara takawa har ta haye sama. Sai da ta wuce nata wurin ta isa na Jidda. Ta ƙwanƙwasa ƙofar ta saurara, shiru ba amsa ba. Ta ƙara a karo na biyu. Jin shiru sai ta murɗa handle ɗin ƙofar ta buɗe, sai ta cusa kai. Shawagi ta da idanuwanta ta yi nasara hango Jiddan kan kujerar madubi. Bata yi yin isa inda take ba, sanin rashin mutuncinta. Sunanta ta kira, bata ɗago ba sai da ta ƙara. Juyo ta je ta ɗara sana ganin yadda idanuwan yarinya ya koma. Bayan jawurar da suka yi sun kumbura. Jidda ki fito daɗin ki na kira. Ta faɗi ba don tana sa ran za ta amsa ba. Lallai bata amsa ɗin ba, Hajiyar ta juya, Jidda ta share sababbin hawayen da suka taho mata. Yarinyar nan ta sa daɗin ta ya manta da ita. Tun jiya bai nemi ta ba sai yanzu. Ta miƙe ta zura silifas ɗin gabanta. Sai ta taka ta fita daga ɗakin. Tun da fara takowa ya zuba mata ido. Bata nufe shi ba wuri ta samu ta zauna. Hajiya Kaltuma na sauraron tambayoyin da yake mata na abin da ya same ta.
Ta ce babu komai. Su duka sun yi mamaki da ya bazancen ya ci gaba da cin abincinsa. Shi kan tunanin al'amuran da ya faru jiya ya hana shi cimma burinsa ya dabaibaye shi. Suna dab da gamawa, Rumana ta fito, cikin rigarta da ta jiya take. Ganin ta jidda ta yi saurin miƙewa ta riga Rumanan hayewa sama. Ba wanda ya tanka Ruman daga shi har Hajiya Kaltumi. Ta haye sama. Wanka ta faɗa, daga shigarta ta fito ta shirya cikin riga da wando na wani yadi mai santsi. Ta rufe kanta da siririn mayafi. Ta shafa cikinta da take jin wata irin yunwa, sai ta zara slippers ta sauka ƙasa. Suna wurin cin abinci har lokacin, ta zauna ba tare da ta yi ma kowa magana ba. Hajiya Kaltuma ma kwanan ta ɗakin miji jiya da zuwan likita yanzu, wanda Alhaji mai bari sun yi magana a gabanta ba, ya fita ya sallami likita. Ta dai samu nasarar jinya na faɗin ya jikin nata, sai ta haƙaƙe yau ya kai ga yarinyar. Kishin wannan ƙaramar yarinya a matsayin kishiyar ta ya tarnike ta. Ta saci kallanta, sai yanzu ƙirjinta ya fara fitowa. Ta haɗi wani malolo da ya taho ya tsaya mata a ƙirji. Ta kasa karin kirki har Ruma ta gama karanta ta miƙe, za ta koma sama ya tsayar da ita. Bata ƙi ba, wurin kujerun falon ta koma ta zauna. Daga waje aka taɓa ƙararrawa, mai aiki daga kicin ta fita, ta duba ta dawo ta sanar da Hajiya Kaltuma baƙuwa ce. Mai gadi ya rako ta, ta bayar da umarnin a shigo da ita. Ƙofar ta buɗe, wata farar mata da shekarunta za su tsaya tsakanin 45 zuwa da 7 ta shigo. Bayan tsananin hasken fata da ta mallaka, tana da jiki, cikin kwalliyar shadda ɗinkin doguwar riga. Rigar ta kama jikinta, saman ƙirjinta a bayyane. Cikin takurar rausaya ta ƙaraso ciki. Alhaji ya miƙe ya nufo tsakiyar falon, sai ya zauna. Barka da safiya ranka ya daɗe, ta faɗi daga tsaye. Yau baraka, barka da zuwa. Iso ki zauna. Ta ja ƙatuwar jakar da ke hannunta, sai ta lintsime cikin ɗaya daga cikin kujerun falon. Ta zura harshenta ta lashe labbanta. Sai ta ce ma Hajiya Kaltumi, "Ina kwana?" Hajiya ta zuba mata ido ganin yadda take yauƙi, zuciya tana zargin ko irin matan da yake nema ne, dan tana sanar yana neman matan banza. Duk da ya fi mu'amala da su idan ya bar ƙasar. Ta amsa daga can ƙasan maƙoshi. Ya duba Hajiya Kaltumi. Kaya ta kawo muku sai ku duba. Idan ba su yi muku ba sai ta kawo muku wasu. Hajiya Kaltuma ta buɗe baki mamaki ya lulluɓe ta. Yaushe Alhajin ya fara siya mata kaya? Kamar ya shiga zuciyarta ya ce, saboda Rumana, ina ganin ba sai kin yi wahalar yin oda ba. Idan aka kawo za ta iya zaɓen abin da ya mata. Hajiya ta gyaɗa kai. Matar da ya kira Baraka ta buɗe jakar ta fara fitowa da kaya bayan ta ce masa akwai wasu a mota. Mai aiki ta baki ta tafi shigo da kaya. Bayan Hajiya Kaltuma ta ƙare musu kallo daga inda take, ta ce ba wanda ya mata. Jakunkuna biyu aka shigo da su, sai da ta buɗe su, Ruma da ta hango English wear da haɗaɗɗun material ta yi ɗan murmushi, sai ta tashi tsam daga inda take. Ta isa gaban kayan English wears ɗin, ta fara zaɓe. Gani yadda take jidar su ya sa Hajiya Kaltuma canza shawara. Ta fara ɗauka, har tana cimma Ruma da ta zaɓi materials ɗin da atamfa da lace. A ƙoƙarinta na idan suka bayar da ɗinkin abin da ya rage na Rumana ta sa a ɗinka ta kyautar ma 'yan uwanta. Don ita a halinta inda Allah ya rage ta, maruwaciya ce ta gaske. Zai wuya ta yi alheri da abin da take da shi. Sau da yawa ma ko mai gidan ya bata ta bayar sai ta rage. Amma sai Ruman ta dube ta ta girgiza kai. Ba na son su momi, nauyi suke mu. Didi da material ɗin da take sakawa far ta ki ɗauka. Alhaji da Barka na kallon su da sauraron su. Ruma na gama zaɓe ta bar su a nan ta haye samanta. Hajiya Kaltuma ta dubi tarin kayan ta kai ce ya ƙara lulluɓe ta. Yarinyar nan ta rena mata wayo. Dan ta san ita za a sa ta kai mata. Da dani da tausayin yarinyar ke ratsa ta, ba ta jin komai akan hidimarta da Alhajin ke sanya ta, amma yau gaba ɗaya haushi take ji. Ilai kuwa ita ya duba ya ce, kwashe Kaltuma ki miƙa mata. Ji ta ta muzanta, ta miƙe ta kwashe waɗanda za ta iya, ta hau sama. Ba ta samu rukun a falo ba, ba ta kuma tsaya neman ta ba, ta zube su a saman kujera ta fice abinta. Sai dai abin da ta hango matan mai suna Baraka na yi ma Alhaji ya tabbatar da zarginta. Su kuma jin motsin ta ya saka suka saita kawunansu, ta sako. Da tana da iko da tafiyar ta za ta yi kamar yadda Ruma ta yi. Amma rashin halin yin hakan ya saka ta zauna. Baraka ta miƙe. Na baku lafiya Hajiya, ta fice. Hajiya Kaltuma bata amsa ba. Shi ma ya miƙe. Sai da ya dushi wurin sai ya ce, ki bani lambar Rumana. Ta haɗi wani busasshen yawo sai ta ce to. Wayarsa ta taso ta amsa ta sanya mishi. Duk da shi yasa aka kawo mata wayar da sim. Sai ta koma inda ta taso. Kamar ta tafi ɗaki amma zuciyarta ta kasa aminta da haka. Tana nan zaune Rumanan ta fito. Sannan Momi ta ce mata ta wuce. Zaune ta same shi a falonsa na ƙasa, ya tasa laptop a gaba, da hannu ya kira ta ta zauna a gaban shi. Kayan sun ishe ki? Ya tambaye ta idansa a kanta, yana jin wani sabon al'amari na sha'awarta. Dan Baraka ta kunna tasharsa, Bai bata fuska ko nuna yana ra'ayi ba, da rufuwa asirinsa. A gefe can yake harkokinsa. Ya miƙa hannu ya shafo ƙirjin Rumana yana rayawa a ransa ko ne a jikinta sai ya take ta a yau. Dama jini aka ce ana buƙata, sai ya ɗiba ya kai kawai. Na Rumana ba lallai ta san yadda za ta gyara kanta ba, ya sa ya kira Hajiya Kaltuma a waya. Iso da gani yana wasa da Rumana ya kiɗi mata. Rumana ta yi sauran janyewa. Bai mata magana ba, Rumana yake ma cikin shauƙi. Inda yake narkewa ya saka ta ji kamar ta yi aman zuciyarta. Ta nemi wuri ta zauna ta rafka tagumi. Ta fi minti 5 sannan ya juyo gare ta. Kin gwada mata yadda za ta kula da kanta da jinin al'adar da ya same ta? Cikin mamakin maganarsa ta dube shi. Kafe shi ta yi ido, shi kuma sai ya cire nashi mai kan Rumana. Ban san tana yi ba. Ta faɗi da sanyin murya. Ku je ki nuna mata. Ga mamakin su duka, Rumana ce ta tura baki da ce, "Ni na sani, na san yadda ake yi." Ta faɗa cike da takaicin wannan barbaɗar da ya yi mata. Hajiya Kaltuma ta miƙe har tana harɗewa ta bafala. Shi kuma ya ce ma Rumana, "Ki je ki gaishe da dada da mahaifiyata." Bata masa ba ta miƙe. Fitar ta bashi damar sanya abin da gwanki shabara ya bashi, ya sanya a gabansa yayin takar Rumana. Rumana ta fita tana tunanin tun zuwan ta gidan su bi kacal ta taɓa shiga ɓangaren mahaifiyar tasa. Shi ma Hajiya Kaltuma ce ta jata. Faɗin tsohon mai girma ne ƙwarai, bayan haka an ƙayata shi fiye da tunanin mutum. Tsohuwan na zaune akan wata lallausar da duma. Kafar ta ɗaya kan tuntun. Wasu dattawa su biyu zaune bisa kujera suna fuskantar ta. Rumana ta shiga da sallama. Su ukun duka suka amsa, ta zauna daga nesa ta fara gaishe da tsohuwar. Sai ta kira ta. "Zo nan Ruma, zo nan kusa da ni." Ta miƙe tsam ta isa gabanta, sai ta zauna tana maimaita gaisuwarta. Ta amsa tana kamo hannun Rumana. "Allah ya albarkaci rayuwarki Ruma. Ko baki aure Abba ba, ke ɗiyar ta zai riƙe ce muddin rai, dan ke ɗin ɗiyar abokinsa ce. Allah ya ji kan mahaifinki." Rumana ta amsa da amin. Dattijan da ke zaune suka dubi juna cike da tsegumi, sannan suka zira wa Rumana ido. Wannan ‘'yar abinci babban mutum kamar Alhaji Abba Hamshaki ya aura? Gurfana suka yi suka karewa dattijuwar godiya, tana faɗin ba komai. Don ita da su ɗin ba sanin yanzu ba ne, sun zauna unguwa ɗaya shekarun baya. Tun kafin arzikin ɗan nata ya tumbatsa. Suna fita kuma suka shiga tsaye kuma wannan ɗaya yarinya da Abba Hamshaki ya aure. Ya zai aura a nan? Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Kada ku manta, wani yana daga cikin fitattun 10. Ku taimaka wa marubuciyar da ruwan like domin ta samu nasarar cinye wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.